Ta sanya lokacin sake zama na musamman kan Nijar bayan ƙarewar wa'adin da ta ɗibar wa sojojin wato gabanin afkawa ƙasar. Sannan Faransa ta janye tallafin da take baiwa ƙasashen Mali da Burkina Faso saboda goyon bayansu ga sojojin da suka yi juyin mulki a Nijar. Sannan ga ƙarfin ruwan sama ya rushe gidaje kusan 500 a Sudan. To sai a gyara zama don sauraron cikakkun labarin. Ƙungiyar ƙasashen Afirka ta Yamma na shirin gudanar da taro domin nazarin mataki na gaba da za ta ɗauka sakamakon ƙin aiwatar da ƙudurorin da ta wato da ta baiwa sojojin da suka yi juyin mulki a Nijar na mayar da hambararren shugaban ƙasar Bazoum Muhammad karagar mulki. Kakakin sojin da suka yi juyin mulki, Kanar Ahmadu Abdurrahman, shine ya sanar da rufe ya kuma sanar da rufe wato sararin samaniyar ƙasar domin ɗaukar matakin kota kwana, inda ya bayyana cewar
Domin rikicin sai ƙara gurɓacewa yake yi. Ƙaddamar da yaƙi a tsakanin ƙasashen yankin yammacin Afirka a yayin da ma ba a yi wani shirin kirki ba, a cikin gaugawa haka za a iya faɗawa hanya mai matuƙar haɗari. Wannan rikici tuni ya shaƙe ƙasashen Burkina Faso, Mali da Gine da suka bayyana goyon bayan su ga jamhuriyar Nijar. Ina ganin yana da kyau a buga darar taka tsantsan. Rikicin da ake fama da shi a yau tuni ya raba kan ƙungiyar sai dai yawo a siyasance. Shin ma tambayar da muke yi shine ko sabon shugaban ƙungiyar sai dai yawo na la'akari da haɗarin da ke tattare da wannan al'amari kuwa? Babu abin da zai gagara, a kullum ana iya ci gaba da shiga tattaunawa. Muna kiran ganin cewa a kowane lokaci an dinga mutunta bukatun talakawa tare da sassauta murya. Don kowa ya zuba ruwa a cikin barasarsa, ana iya tabbatar da buɗe shiga tattaunawar da za ta kai ga samar da mafita ga wannan rikici.
To har ila yau dai ƙungiyar ƙasashen Afirka ta ECOWAS ta sanya taron shugabanninta ranar Alhamis mai zuwa a birnin Abuja domin nazarin kan yadda halin da ake ciki a jamhuriyar Nijar dangane da juyin mulki da sojoji suka yi. Sanarwar ta wato sanarwar da ƙungiyar ta fitar yau wato ya ce shugabannin ƙasashen da suka fito daga yankin zai duba matakan da ake ɗauka na diflomasiyya da kuma halin da ake ciki ya zuwa wannan lokaci. Idan dai ba a manta ba, shugaban ƙungiyar Bola Ahmed Tinubu ya aike da tawagar wato tawaga ƙarƙashin tsohon shugaban Najeriya Janar Abdulsalami Abubakar zuwa Nijar, tare kuma da tura wata tawaga ƙarƙashin ambasada Babagana Kingibe wanda ya ziyarci ƙasashen Libya da Algeria. Buƙatar amfani da ƙarfin soja a kan sojojin da suka yi juyin mulki dai na ci gaba da fuskantar turjiya daga ɓangarori da dama, cikin wato cikinsu har da Majalisar Dattawan Najeriya, wadda ta kyamuncewa da buƙatar saboda illarsa akan fararen hula. Duk da hawa kujerar naƙi na wato na nikin amincewa da ɗaukar matakin soji kan Nijar da Majalisar Dattawan Najeriya ta yi a jiya Juma'a, mazauna garuruwan kan iyakar Najeriya da Nijar sun kwana cikin ɗarɗar sakamakon cikar wa'adin da ƙungiyar ta ECOWAS ɗin ta ba wa sojojin, yayin da shugaba Bola Ahmed Tinubu ya gana da gwamnonin jihohin da ke kan iyakar da Nijar. Ga rahoton wakilinmu daga Abuja, Muhammad Kabir Yusuf.
Duk da yin Allah wadarai da juyin mulkin da Majalisar Dattawan Najeriya suka yi, amma sun ƙi amincewa.